أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Da farko suna na Rashid Abubakar, sakataren shafin Ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda da yardan Allah za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan hakimai a masarautar Zazzau. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar mana da sunanka da kuma sarautar da ake riƙe da shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Sani Muhammad Sha'aban, kuma ina riƙe da sarautar Ɗan Buram Zazzau.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanka tun daga fara har irin muƙaman da aka riƙe zuwa yau.
To, alhamdulillah, muna ma Allah madaukakin sarki godiya. An haife ni a Zaria 1958, a asibitin da ake cewa St. Paul's Hospital, wato asibitin Wusasa, ranar Juma'a. Kuma bisa hukuncin Ubangiji na yi rayuwata a Tudun Wada, Kwarbai, Kusfa, bakin kasuwa na birnin Zazzau. Dukkanin iyaye ne, kakanni ne, kawunnai da gogganni. Wanda ko wani hutu ka je wurin wannan, wani hutun kana nan kana. Amma duka daga Kusfa, Kwarbai, Kofan Gayan, Tudun Wada, duka za ka ga akwai iyaye da dangi da muka zo har ya zuwa ga yau. Alhamdulillahi, makarantar da ake kira LEA Tudun Wada ita ce wadda na fara. Bayan na yi elementary shekara ɗaya, biyu, na uku sai aka dawo da ni Nurul Huda Primary School. A Nurul Huda Primary School nan ne karatuna na gama Nurul Huda, kuma Allah ya bani dama na tafi Government Commercial College Zaria. Daga Government Commercial Zaria na tafi Kongo na karanta accounting. Daga nan Kongo Allah ya bani dama na wuce makarantar da ake cewa South West London College a Tooting Broadway, England, London. Daga nan na karanta abin da ake ce Financial Administration, ICSA, wanda ke professional course ne na accounting da finance. Ban kare ba, na wuce St. Paul's London School of Accountancy. A London School of Accountancy ne na da wannan program na ICSA, Institute of Chartered Secretaries and Administrators. Na kware a fannin tattalin lissafi na kuɗaɗe masu shiga da fita, musamman cost accounting wanda ya shafi kamar sarrafa abubuwa. In za ka sarrafa wannan, nawa za ka kashe? In za ka yi ƙirƙiro wannan ko kai wannan, nawa za ka kashe? To, a irin waɗannan har Allah ya sa muka kammala. Na dawo Najeriya, na yi aiki kafin in tafi Ingila, na aiki da Nigerian Mining Corporation a matsayin accountant ɗinsu na siye da siyarwa, abin da ake ce sales accountant a Mining Corporation. Lokacin marigayi Rilwanu Lukman shi ne ke general manager na Mining Corporation. Alhamdulillahi, na tsinci kaina a wurare da dama wanda nake ayyuka, kamar Union Bank na musu aiki a nan Zaria, kamar Kaduna NDDC na Arewa, headquarters na wanda ke lura da investment kamar jarirruka duka na Arewa. Na ɗan taɓa wani ayyuka kaɗan daga shashi na New Nigeria a lokacin na makaranta, ina zuwa ina aiki a nan as accountant na accounting department ɗinsu na New Nigeria, kamfanin jaridu. To, kuma cikin nufin Ubangiji Allah ya sa bayan na dawo sai na ga tun ina makarantar ma kafin in gama na fara kwaɗayin kasuwanci. Daga Ingila zan siyo kaya in zo Najeriya in siyar in koma, ina yi, ina yi. Har bayan na dawo a ƙarƙashin, Allah ya gafarta masa, wani yayana Alhaji Tsoho Abdullahi. Na zo a Lagos na fara nawa kamfani da ake kira Ocean Links. Ocean Links kuma kamfani ne wanda take lura da ayyuka na surufin jiragen ruwa. To, Ocean Links ta yi nisa daidai gwargwado, don kusan 'yan arewa kalilan ne muke wanda suka yi fice a wannan fanni, ba mu da yawa. Da marigayi Yar'adua, tsohon janar, da kuma su Bamanga Tukur, duka wa'inda dai aka sani fitattu kai suka da mu kuma muna 'yan ƙanana muna bi muna gani, kuma muna da ƙananan kamfanonin mu. Su suna riƙe da giwon mu, kuma muna bin ƙananan muna yin ayyuka wanda ya shafi jibin jirgin ruwa, fidda kaya ne.
Ba jirgin ruwa mai ne, ba jirgin ruwa mai ruwan sha ne, zuba kayayyakin abinci na ma'aikata, duka haka irin wayannan ayyuka da shauransu har muka Allah ya kawo ga haka.
Da shauran
Na yi kamfanoni da dama nawa da haɗin gwiwa kuma tare da waɗansu wanda ya shafi mutanen China ne, mutanen ƙasar Ingila, waɗansu daga ciki Germany, wanda muka zo muka ayyukan hanyoyi a Najeriya daidai gwargwado, jihar Kano ne, Jigawa da kuma duka. Amma ta shashin ita gwamnatin tarayya. To na zo Zazzau ƙasata, na wakilci Sabon Gari Local Government a majalisa na wakilai. Kuma wannan jibanci wanda ya shafi harkoki na siyasa tun ina jami'ar Ahmadu Bello na fara, wanda na yi shugabanci na ɗalibai, sakatare janar na ɗalibai a lokacin da Ahmadu Bello.
Ka fara.
Shiga na farko ko wata ɗaya bai yi ba aka yi zaɓe na kutsa kai, kuma Allah ya bani na samu nasara, sakatare janar, abin ba kowa mamaki.
Allah ya ba da nasara.
To kuma daidai gwargwado daga nan muka fara harkoki na siyasa. Tafiya na Ingila, ya shugabancin ɗalibai mazauna Ingila, England and Wales Student Union. Bayan na dawo lokacin gwamnatin Janar Babangida, ni ne first president na NYO, Nigerian Youth Organization. Ƙungiya ce wanda ta shafi matasa duk na Najeriya, kusanci mai zaman kanta. Akwai ƙungiyar matasan Najeriya wanda take ƙarƙashin ministry ministry da local government local government duka na Najeriya, amma mai zaman kanta wanda matasan ne suka zauna suka kirkira, ta yi tasiri kuma ta ɗinke dukka jihohi 36 a Najeriya tare da Abuja. Ita ce wanda ne shugabanci na tsawon shekara 6. Bisa yardan Ubangiji na wakilci Najeriya kusan ƙasashe 11 a matsayina na wannan shugaba president na Nigerian Youth Organization. Kuma wannan ya ƙara tinkiɗa ni, ya ƙara haɓaka ayyuka da kuma ra'ayina abin da ya jibanci harkoki na siyasa na je ka dawo, wanda har a yau alhamdulillahi muna ciki. Bayan na gama wakiltar Sabon Gari daga 2003 zuwa 2007, Allah ya sa al'umma da dama bisa ra'ayi an jawo mu mun yi takarar gwamna na jihar Kaduna. Kuma alhamdulillahi, ga yadda tarihi zai nuna da yadda alƙalma suka nuna, mun samu kyakkyawan karɓuwa da nasara. To amma kuma shi shugabanci Allah ke ba a lokacin da ya so. Da yake ba lokacin mu ba ne, duk da wannan nasara an ɗan samu ɗan abin da ba a rasa ba wanda ba mu je mun yi wannan ba. 2011 Allah ya ƙara ba mu dama, mun ƙara fitowa mun yi takarar gwamna, shi ma daidai gwargwado. A duniya da mutan Kaduna za su shaida an yi rawan gani daidai gwargwado, amma kowa ya san yadda shi ma ya kasance. Wannan duka manufa ce wanda Allah bai gwada nuna mana cewa lokaci ya yi a wannan ba. Alal haƙiƙa rayuwarmu gaba ɗaya, jin daɗinmu, farin cikinmu da yadda muka tsinci kanmu, mun tsinci kanmu, halittarmu gaba ɗaya, ra'ayinmu gaba ɗaya ya jibanci abin da ya shafi walwala da jin daɗin ɗan adam. Ma'ana in ba mu cikin al'umma gani muke kamar tsirara muke. In ba mu cikin al'umma gani muke a kaman ba kaman ba abin nan. Kuma a ko ina muka je bisa baiwan Ubangiji, ƙasar Larabawa ne, ƙasar Nasara ne, a nan Afirkan, ƙasashe na Afirka ne da suke nan kusa da mu da nesa da muke duk da dai muke wani hulɗa, za ka ga cewa cikin yardan Ubangiji inda muke muna da alaƙa. Saboda haka kusan muna ma Allah godiya, babu shashi na duniya, ma'ana kamar continent zuwa continent, wanda ba mu sa kafa mu. Latin America, Africa, Asia, ko ina Allah ya ba mu iko, ko da wani dalilai wanda ya jibanci wani kasuwanci ko kuma wani harkoki na zumunci ko kuma wani harkoki na kamar lokacin ƙungiya na rayuwa, za ka gani lallai mun je mun dawo kuma daidai gwargwado an yi da mu daidai kima. To alhamdulillah, wannan a taƙaice shine rayuwar Sani Shaban.
To kamar yadda dama kuka sani, ƙasar Zazzau a jiya da yau tana tattaunawa tare da sarakuna ko in ce hakimai, 'yan kasuwa wanda suka ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma, da kuma 'yan siyasa wanda suka ba da su ma tasu gudunmawan don ci gaban al'umma, da malamai da ke ƙasar Zazzau gabaki ɗaya. To yau cikin ikon Allah mun samu basarake, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Ranka ya daɗe, za mu so ka janyo mana hankali akan Matsalan tsaro a ƙasar Najeriya.
To, alal haƙiƙa, abin da zai yake zukatan duk wani ɗan Najeriya yau, yaro da babba, mace da namiji, in ka cire abin da zai sa a baka, to ba abin da ya rage wanda ya jibanci tsaro, ya rayuwar shi zai kasance.
Wannan haka yake.
A yau inda muke a jiha ta yau, a jihar Kaduna, akwai shashi shashi na jihar Kaduna wanda ko me za a ba mutum a wannan hali da muke ciki yanzu, a ce ka je wannan gari, wallahi mutum ba zai je ba.
Mutum ba zai je.
To kaga ba abin da ya fi shi tashin hankali. Abu ne ana ganin shi kaman wasa, kaman wasa, amma an waye gari ya zama wani abu muhimmi kuma gagarumin da ba wanda zai iya.
Yana ta matsowa.
Yawa. Me ya kawo lalacewar wannan al'amari? To, a kashi 100, abin takaici, ni a nawa ra'ayi zan ɗora kashi 70 akan shugabanni. Shugabanni kuma ina nufin wanda suka yi jagoranci kamar shekara 20, 30 har ya zuwa ga yau. Domin abin ba a yau ba ne, abu ne ɗan ƙanƙani, kamar ƙurji ne.
Yake ta
Ana ta maimakon a lura a kashe, a'a, sai ana ta shafe shi da mai, ana ta shafe shi da mai,
yana ƙara girma.
Me wannan? Yau in ka ɗauki musamman kamar a nan mu ƙasar Zazzau, a inda baka yi zaton za ka ga gini ba, yau in ka je an gini. Inda suke gonaki an gini. Me yake faruwa? Ma'ana mutane, al'umma daɗa yawa suke. Makarantu, azuzzuka, azuzzukan da za ka je ka tarar da mutum 20, 30 suna yi, yanzu sai ka je ka tarar da aji ɗaya akwai mutum 100 yara ɗalibai suna kai. Kuma ɗaliban nan in suka fito daga karatun nan ko suka gama karatun nan, ina za su je? Babu masana'antu, babu wata hanya ko aiki ta gwamnati, babu kuma wani gagarumin jari da zai riƙe rayuwarsu.
Tallafi na.
To shin an daɗa yawa, maza da mata, ga ƙarfi, kuma ana son abin duniya, sannan kuma kai daɗa wayewa yake yi. Wayoyin nan suna nuna yadda rayuwa take a America, rayuwa take a ƙasar China, rayuwa take a ƙasar Larabawa, kuma kowanne matashi shi ma so yake ji daɗin rayuwa.
Burin shi kenan.
To saboda Allah, yau babu, gobe babu, me zai haifar? Zai fara haifar mana da ɗan da ba shi To shi yake kawo wannan tashe-tashen hankula.
Wannan haka yake.
Yau in an doɗa nan, za ka ya fito ta nan.
Can ya buɗe.
Idan ka dawo rigingimun da ake da makiyaya Fulani, Allah ji kan Sheikh Abubakar Gumi, ya sha faɗi a wa'azinsu da dama. Akwai shugabanni malamai da suke cewa ilimin nan kai ya tsaya kawai a mutanen da suke cikin alƙarya. A dinga bin waɗannan da ake ganin su a dazuzzuka.
Har garurrukan.
Ana ba su, a manta da batun bin su ruga-ruga ko bakin gari. A'a, a bi su can cikin rigansu, a dinga musu makarantu, asibitoci da hanya da al'amuran da suka shafi walwala na rayuwa.
Inda suke zaune.
In ba haka ba, ba yanda za a yi Bafulatani ya ɗauko akuyarsa ko ya jawo sansa ya kawo kasuwa ya sayar, ya ci kasuwa. Ya ganka ka zo da danƙararriyar mota, bai san me air condition ba, ya raɓa ya ji sanyi. Ka gane?
Na'am.
Ya ganka da shaddanka tana walƙiya, shi ka bar shi da kamar keso ne ba keso ba ne, yadi ne ba yadi ba ne, shi ya sa. Gobe jibi. Sannan ka ce a'a, ka ɗauke shi mutum. A kwana a tashi abin nan zai gwada ya san waya wane yake jin wannan daɗin rayuwa. To abin da aka wayi gari kenan ake yi.
Shi ma yana son
Saboda haka ta ina za a bullo ma wannan al'amari? Na farko, dole shugabanni su sani cewa halin da ake ciki na tsaro yau a arewa, musamman mu nan a Najeriya, arewa, arewacin Najeriya, ka ɗauka kana ɗakin jinka ne, kuma jinkan nan ya kama da wuta. Saboda Allah, za ka iya cewa bari in koma wani raɓe?
A'a, Ba sukuni gaskiya.
ba zai faɗo ba. To abin takaici, abin takaici, abin takaici shine shugabannin ce ma al'umman suke kamar jagorancin suke cikin wannan ɗaki, ku koma daga can, wataƙila wutan ta ci za ta tsaya daga nan. A'a, ku dawo daga nan. A'a, can inda ta ci, ku koma can inda ta ci, ku bar musu can za ta.
Maimakon a nemi
Saboda Allah, saboda Allah, shin shugaban da yake jagoranci mutane cikin ɗaki na yi musu adalci, ya ceci rayuwarsu? To wallahi abin da shugabannin suke kenan a yanzu. Muna ɗaka ne, muna ma'ana muna arewa, don an ga tana cin nan gefen, don bata zo gefen ka ba, Sai ka ce mutanen ka su saki kafa su sharholiyarsu, ai wutar ba za ta zo gare ku ba. Sai ka waye gari tsakar dare hayaƙi ya tunnuƙe, wanda za su rayu su rayu, wanda za ta faɗo ta ƙone ta ƙone, wanda za su fita da gudu su fita da gudu. Ka ga me? Ka ja musu asarar dukiya, ka ja musu asarar rai da kuma lafiyar wanda suka ba, wanda ma suka rayu, ya lafiyar su za su kasance? Saboda haka wannan abu ne wanda yake haɓasa. Allah ya yi mu arewa arziki. Arewa ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Duk inda ka sani mun yarda cewa ba mu da ruwa da jirgin ruwa zai bugo kaya daga ƙasar Asia ko America ko wata ƙasar Europe ya ce zai shigo, amma me, muna da hanyoyin da arzikin da za su shigo. Domin wanda suke kan hamada sun ci sun sha, ƙasashen Larabawa ba kuma ruwan, sun rayu sun yi arziki. Me ya ba mu da shi? In ka haka muna da zinari, duk wani abu da ka sani na albarka muna da shi. Shi ma man da ake mana kurari da shi, wallahi akwai shashin mu na arewa wanda muke da wannan fiyar mai. Sannan kuma uwa uba, ba abin da ba za mu noma a ƙasar arewa ba. Saboda duk wanda zai ci ƙarfin yunwa, ya ci ƙarfin muhalli, shin ka kira shi talaka? To idan me za mu zauna? To zuciya ne take mutuwa. Zuciyan kuma ba a'a ba na mabiya ba, a'a, zuciya ta shugabanni. Sai ka ga shugaba da dankare, shi ne shiga dankare da mota a ta jiniya, ya shiga nan tar da motoci 100 a shiga a fita. A garinsa ko inda yake shugabanci akwai ɗalibai da wanda suke ciki da wanda suka fito. A asibitin in aka je, a gadon asibiti ba inda za a sa, za ka je ka tarar da mara lafiya yana kwance a siminti tangariyar shi, in ma an samu dagalin siminti. To ballantana uwa uba wurin koyarwa, akwai wanda har yanzu suna primary, elementary, sai su yi su gama ba su samu abin da zai rufe musu rana da iska da ruwa ba, haka kuma suke karatu. Shin dan Allah dan annabi, wannan shine ma'anar shugabanci? Abin da Allah ya dora kenan ga shugaba? To kaga wato abu ne wanda ya kamata mutane mabiya su fito su yi kansu alƙalanci. Muddin za a ci gaba da yaudara, to wallahi fa kanmu muke cutarwa. Wanda zai iya ka sani, kada ka jira wani na da shago ne, wani tela ne yake, wani a'a ɗan kasuwa ne, a'a wani ma'aikacin gwamnati ne, asibiti yake aiki, malamin makaranta ne. Wallahi in ka san zai maka kyakkyawan wakilci, mai riƙon amana ne, mai tsoron Allah ne, ku ɗauko shi, ku jawo shi, ku ɗora mishi nauyin ya muku jagorancin bin haƙƙinku, bin tafiyar da ku. In ba aka koma ta wannan ba, to ko talauci mun shiga wahalar cikin ta kenan, mu faɗa wannan mu tashi wannan. Allah shi kiyaye.
To a ƙarshe muna ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya kawo mu muka yi wannan shiri tare da mai girma Ɗan Buram Zazzau, ɗan kasuwa, basarake kuma ɗan siyasa. Muna fatan duk abin da aka sa a gaba Allah ya biya buƙata, Allah ya jagoranci, ya jiƙan masu gidan gabaki ɗaya. A madadin ƙasar Zazzau a jiya da yau muna maka fatan alheri da fata Allah ya kiyaye dukkan sharri ya sa a gama lafiya.
Amin. An gode. Alhamdulillah.